وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa yau safiyar ranar Alhamis, 25 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 18 ga watan tara, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 599 a shafi na 261, layi na biyun ƙarshe, a kalmar ƙarshe na layi na biyun ƙarshen shafi. Mun dai shiga babin hukunce-hukuncen alƙalanci. Sheikh Khalil, Allah ya ji kansa, ya ce: wala tuqbal shahadatuhu ba'dahu annahu qada bi kaza. Ba a karɓan shaidan alƙali bayan cire shi, shine ba'dahu, bayan cire shi, suka ce ma kafin cire shi din, annahu qada bi kaza, cewa yayi hukunci da kaza. Idan aka cire alƙali ko ya rasu ko kuma aka canza masa guri bayan ya saurari wata shaida a wata shari'a, to wanda za a kawo alƙalin ba zai karɓi na shaidarsa ba da ya rubuta ya saurara, shi ma zai saurari nashi. Wajaza ta'addudun mustaqillun aw khasin binahiyatin aw nau'in. Haka nan ya halasta samun alƙalai sama da ɗaya a gari ɗaya, mustaƙilin kuma kowanne yana cin gashin kansa, ba yana ƙarƙashin zartawan wani daga cikinsu ba ne. To ya halasta, musamman in akwai buƙatuwa, gari ya haɓaka sai a samu alƙalai daban-daban a garin, babu laifi. Au khasin bi nahiyatin, ko kuma a samu alƙalai kowanne da nahiyar an iban masa ɓangaren da zai kula da shi, ce shi ne alƙalin guri kaza. Au nau'in, ko kuma a ba shi nau'in hukunci da zai yi, shine ikhtisasatul mahakim kenan, hurumi na alƙalai. Akwai hurumi na guri da hurumi na abin da zai alƙalanci. Dan alƙali kamar wakilin shugaba ne, zai cewa wannan kotun alƙalin da ya tura mata alƙalin hukuncin aure ne, hukunce-hukuncen aure ne, wannan kuma na kasuwanci, wannan na rigingimun ma'aikata, so babu laifi. Ko kuma ya ce wani alƙalin alƙalin kasuwa ne, rikicin 'yan kasuwa kawai zai warware. Ko kuma wannan ya ce alƙalin da duk rikicin da rigiman da bata wuce 100,000 ba zai iya saurararta. To irin wannan ake magana, kamar da yadda yake faruwa a wannan zamani, so babu laifi. Wal qawli lit talibi, to idan masu shari'a suka yi saɓani, wannan ya ce kotun wane za a, wannan ya ce kotun wane, to wanda ke da magana shine a ɗalibi mai neman haƙƙi, mai ƙara shi ke da magana inda zai ce za mu je kotun wane kan kes ɗin haƙƙi na, ko ya ce a sai dai kan kotun wane mu je. A to wal qawli lil talib kuma man sabaka rasulu, in kuma dukkan su kowanne yana da mahaƙin da yake nema a rigiman, kuma kowanne yana son a je wajen wani alƙali, ka kila ko rabon gado ne ko wani haƙƙi da za su raba, kowa na da shi, wannan na cewa kotun wane, wannan na cewa kotun wane. To man sabaka rasulu, wani ɗan aikensa ya riga zuwa, ma'ana kan kace yanzu lauyansa ya riga shigar da ƙara, shi kenan sai a je can. Wa illa, in kowa ya tura a lokaci ɗaya, ƙuri'a, sai ya masu ƙuri'a, sai a haɗa a kotu ɗaya. Kaliddi'ai, Kamar yadda kowane na da'awar shi ne mai ƙara, to sai alƙali ya musu ƙuri'a, saboda babban aikin alƙali da zai fara shine ya tantance wa ke ƙara, wa ake ƙara. To sai ce wa tahkimu ghairu khasmin wa jahilin wa kafirin wa ghairu mumayyizin fi malin wa jarhin la haddin wa li'anin wa qatlin wa wala'in wa nasabin wa talaqin wa itiqin. Yace haka nan ya halasta tahkimu ghairu khasmin, sanya mai hukunci wanda ba abokin husuma ba, ma'ana irin kamar kotukan sulhun da ake kira a yanzu. To kamar dai alƙalin sulhu mai hukunci, wanda shi ba alƙali ba ne na ɗaɗɗaya daga gwamnati ko daga sarki ko daga shugaban. A'a, kuna saɓani da wani akan wani haƙƙi, ka ce to ku ittifaƙin wane muku hukunci, mu je wajen liman ya saurari kowa ya hukunci. To ya halasta, amma ba da gaira kasmin, ba da abokin husuma. Ba ka ce to abin da ke tsakanin mu kai hukunci ka zamo hakan, ba za a yi ba. Wa jahilin, ba a sa jahili wanda bai san ko mai hukuncin ba. Wa kafirin, ba da kafiri. Wa gairin mumayyizin, ba da wanda bai iya tantance abubuwa kamar mahaukaci ko sahuhu ko gaula, ba za a ba shi ba. Fi malin wa jarin, kuma abin da ya halasta a sanya hakama wani ya zama mai hukunci tsakanin ku, to abin da ya shafi dukiya ne kawai, sai abin da ko rauni, to bakin nan ne. Kuna da saɓani akan haƙƙi, ku sa wani a tsakanin ku ya hukunci. La haddin, badda duk laifin da ya shafi haddi, sata, fashi, ƙazafi, zina, masu kes ɗin ba za su sa hakan da kansu da wani su ce ya zo ya masu hukunci, wannan sai an je wajen alƙali, kotu. Wa li'anin, badda mas'alar li'ani. Wa qatlin, badda mas'alar kisa. Wa wala'in, badda kes ɗin walittaka. Wa nasabin, ko kes ɗin dangantaka, wani na cewa ɗan wani ɗansa ne, ko wani na cewa ai wani an ci shi ne babansa, ɗaya na korewa, to ba za su sanya hakan ba, ba su da mai hukunci a tsakaninsu ba. Wa talaƙin, ko harkar saki. Wa itikin, ko yanci. Wa maza in hakama sawaban wa uddiba. To idan shi wanda aka sa mai hukunci, wanda ba alkali ba, masu saɓani suka sanya shi mai hukunci, wanda shari'a ta yadda masa kawai a dukiya ne da rauni, an ce mai bar da waɗansu gurare, kawai sai ya zamo hakan a wani a guraren inda shari'a ba ta yadda ba, ka a mas'alar saki ko li'ani ko haddi, ya zo ya masa hukunci tsakaninsu. To maza hukuncin ya yi, amma fa in hakama sawaban, in ya yi daidai, wa uddiba, sai kuma alƙali ya kira shi ya ja kunninsa ya ladabtar da shi. An gane? Tunda za a iya yin hukunci, zai iya hukuncin a rubuce, kowa ya sa hannu daga cikinsu, su je ma alƙali su ya stamp. Kamar dai duk babun irin abin da ake yi yanzu, misali ne, an samu damuwa ko wata matsala, shugaba ya naɗa kwamitin waɗansu ya ce su je su zauna akan saurari rikicin su wane ko rigiman wane ko matsalan wane, su yi hukunci. Idan sun yi komi su kawo mai abin da suka yi na hukunci, su danka masa, shi kuma ya abin signing, approving, shi kenan. To duk babin hakan ne. To idan mutum ya je yi abin da ba a yadda ya yi ba, to in ya yi daidai, alƙalin ya biya ga ya yi daidai, zai iya zartar da hukuncin ya ce ya yi, amma kuma shi zai ladabtar da shi, ya ce kada ya sake irin haka. In kuma bai yi ba, kun ga ladabtarwa masu ya fi haka. Wa sabiyin wa abdin wa mar'atin wa fasikin, thalithuha illa sabiyya wa rabi'uha illa wa fasikin. Akwai saɓani, akwai maganganu a mazhaban Malikiya wanda sun kai guda uku ko guda huɗu ma kai, game da sanya ƙaramin yaro Hakan mai hukunci, irin wannan hukunci da muke magana, wa abdin ko bawa, wa mar'atin ko mace, wa fasikin da fasiki. Wasu daga cikin malamai ka ina ganin su Asbag ne suka ce ya halasta ko ƙaramin yaro in ya san abin da yake sai hakan, ko bawa ko mace ko fasiki. Malamin Mutarrif ce a'a, bai halasta ba. To salisuwa, ra'ayi na uku, illa sabi, wannan ra'ayin Ashabu kenan, Allah ya ji kansu, cewan duk waɗannan idan aka sanya su hakan babu laifi, badda ƙaramin yaro, shi ya cire shi, badda ƙaramin yaro. Wa rabi'u, ra'ayi na huɗu, shi kuma wannan ra'ayin ke cewa yayi, amma badda ƙaramin yaro, wa fasikin, badda fasiki. Kenan idan aka sa mace hakan yayi, ta zama muhakkama ko bawa, ta zauna ta saurari saɓani ko rigima tsakanin waɗansu abu na shafi kuɗi ko rauni, ta yi hukunci, aka rubuta, sai aka yi alƙali ya muraja ya tabbata, shi kenan ya yi. Wa darbu khasmin ladda, haka nan ya halasta alƙali ya doki mai ƙara ko mai rigima, wanda suke rigima, ladda da ya dace akan wani abu wanda ba daidai ba. An ce mai ba haka, ya ƙara maimaita, ce ba haka ake yi ba ko ba haka ake zama ba, ya nace, shine ladda. To alƙali zai isa a buge shi. Suka ce ma ko da kanshi alƙali ya buge shi ma yayi, amma dai alƙali ba kasafai cika bugu ba. Amfani waɗannan 'yan sanda da waɗanda suke kotun ma'aikata daga cikin irin wannan aiki. Wa azluhu li maslahatin wa lam yanbaghi in shuhira adalan bi mujarrad shakiyya. Wa azluhu li maslahatin, haka nan shugaba na gari na gabaki ɗaya ya halasta ya cire alƙali, ma'ana wanda ke da haƙƙin cire alƙali, sarki, ko in a tsarin sarakuna ne, in a tsarin gwamnati ne, alƙalin alƙalai ko shugaban ƙasa, to ya halasta ya cire alƙali li maslahatin, saboda wata maslaha, abubuwa sun yawa, ya ga bari dai a cire shi, to ya halasta sai ya cire shi saboda maslaha. Amma walam yanbaghi, bai kamata ya cire alƙali ba, in shuhira adalan, in ya shahara da adalci, an san shi mutum ne mai adalci, to ba zai cire shi ba bi mujarrad shakiya, da mujarradin kawai an yi petition ɗinsa, an kawo koken a kansa so ɗaya, wani sun kawo koke kawai sai ce to a cire shi. A ba zai haka ba, zai tsaya ya bi a hankali ya tabbatar da me ke faruwa, saboda ba ka raba mutane da lalata. An daɗe ana petition tun lokacin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya taɓa cire alƙali saboda haka, ina ganin ko Sa'ad ne ya ce ban cire ka saboda kai ba adali ba ne, kai adali ne, mutumin kirki, amma maslaha ya sa na cire ka. Saboda ka ina in ban manta ba, Sayyidina Umar yana da irin wannan ka'idar. Na karanta ta nakan ce Allah sarki, ga inda ake dimokuraɗiyyar gaske. Ya ce duk wanda mutane suka kawo suka ce ba sa son sa shugabancin, zan cire musu shi in sa musu wanda suke so, saboda a zauna lafiya. Abin da ya kamata. Don haka idan mutum ya sa haka ne zai abin da ya kamata. To amma duk da haka shi ɗan adam ba ka raba shi da lalata da shegantaka, saboda ba tare an zamo ɗaya ba. Idan mutumin kirki ne, to za ga mutanen banza ba sa yin shi. Mutumin banza ne, mutanen kirki ba sa yin sa. To da haka shugaban da ya naɗa ko yake da alhakin shugaba na gabaki ɗaya, shugaban ƙasa ko gwamna in a tsarin federation irin namu ne, to dole ya zama to mai bibiyan irin wa'annan manyan naɗe-naɗen da ya yi, irin su alƙalan da sauransu, yana bibiyan yanayinsu da halin da suke ciki, kuma yana tuntuɓar mutanen kirki, yana sanin, yana neman gulma, duk da kalmar bata dace ba ne, yana neman, saboda ƙarfin shugabanci ji da gani shine ƙarfin shugabanci. To ya riƙa sauraron mutanen kirki akan waɗanda ya bayar, ana kawo masa labari. To shugaba sai da kawo labari. To idan an kawo petition sau ɗaya akan mutumin kirki, To ba zai sauri ya ce to a cire shi ba, to ya dinga cire mutane kenan. To sai ya zama tsayayye saboda ya riƙa maganin kuma 'yan gulma. Wal yubarra an gairi suhdin, idan ya cire alƙalin shi a matsayinsa na shugaba saboda wata maslaha, to ya barrantar da shi cewa ba wa fushi yayi da shi ba, wani ya wani laifi ba ne ko rashin adalcinsa, a rikici ne da rigima kila wani shi shugaban ya sani, ya cire shi shine zaman lafiyarsa ko zaman lafiyan shi alƙalin ko zaman lafiyan al'umma. So ya ce to mu mun cire wani ne ba don wai ya gaza ba ko bai iya ba, mun cire shi saboda wata maslaha ne. Wala Allah shi sa za ga wani an canza mai an ce to koma guri kaza, ko a ce rubuto ritaya ma kawai ƙyale su. Sai abubuwa da na hikiman shugaba da Allah ke bashi na basira saboda tabbatar da zaman lafiya da ci gaban al'umma. Wa khafifu ta'azirin bi masjidin, babu laifi dan ta'azirin da bai taka kara ya karya ba a masallaci ana iya yi, ana iya sauraron shari'a a masallaci. Amma idan za a yi punishment uquba, to sai dan kankani kan bulala 7, 8 zuwa 10, wadda dai ba zai sa a samu rauni ba, a bata masallaci ba, to babu laifi. La haddun, badda haddi, ba za a tsaye da haddi bulala 100 na zina ba ko na yanke hannu ko jefewa a masallaci. Wajalasa bihi bi ghairi idin wa qudumi hajjin wa khuruji wa matarin wa nahwi. Ya halasta babu laifi alkali ya zauna a masallaci, shari'arsa a masallaci, saboda sauƙin masallaci da mai rauni da mata da waye sai su samu sauƙin zuwa gare shi. Kamar da alkali abubuwansa da yawa da mukamansa da sauransu, to sai ga in a wani guri ne ko wani gini sai ga yana ma wani wahalar zuwa. Amma idan kila a masallaci ne ana gama sallah asuba zai iya juya ya zauna. In kana da damuwa ka zo da wuri asuban gaba dai an baka ka shigo masallaci sallah sai ka daga hannu. Al'amarin alƙalanci da gudanar da ita yana da sauƙi, ba sai an ƙaton gini ba ko an waye da sauransu. Fawa ce da haka a masallacin in doka ta ba shi dama sai ya saurari hukuncin mai hukunci ya warware musu, to babu laifi. Amma wa bi gairi idin, banda ranar idi, alƙali baya zaman kotu ranar idi, ƙaramin sallah ko babba, saboda ranar farin ciki ne, ya kamata kowa ya shigaltu da farin ciki. Wa qudumi hajjin, ko ranar dawowa aikin hajji, ya dawo aikin hajji, ba za a zo mai da fayil ya hukunci ba, saboda akwai 'yan tarba da 'yan uwa suna masa barka da zuwa, an rabu da haɗuwa. Wa khuruji, ko ranar da zai fita zai tafi aikin hajji ko umara ko wani abu ne wanda yake a hankalinsa na can gurin, alƙali na tattara hankalinsa ne. Wa matsarin, ko ranar da aka yi ruwan sama, alƙali ba sai ya zo kotu ba, an tashi da ruwa kai ya jike. Wani awihi da makamantansa irin waɗansu abubuwa na uzurzura ko kuma na kwanukan hutu ko kuma abin da zai iya taɓa tunanin alƙali. Yana da bikin aurar da yarsa ko ɗansa, ko matarsa za ta haihu tana asibiti, hankalinsa na can, to sai ya tafi. To duk irin waɗannan abubuwan da ya dama duk an shigar da su a tsari, akwai su a system. Wattikhadhi hajibin wa bawwabin, haka ya halasta ya riƙi hajib, shine shamaki, sarauta ne yanzu, shamakin sarki wanda shi zai riƙa shirya masu ƙara, kamar da yanzu aka ce rijistaran kotu. Wa bawwabin, da kuma wanda zai tsaya a ƙofa, ɗan sanda da zai sai ya ce ka shigo, wanda alƙali bai da buƙatan ganinsa ko shigowansa ya hana shi. To Allah ka amfani da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ji sabon alƙali idan ya shiga kotu an naɗo shi alƙali me ya kamata ya fara yi. In akwai tambaya sai a ɗin.